Kamar da kuka ji wannan ƙorafi daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, kamar yadda muka kira kan EXCO masu rajin tabbatar da gaskiya da riƙon amana da adalci da haɗin kai a cikin jam'iyyar APC. A kun ji ƙorafi daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji.
A 'yan uwana,
Wannan ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da muka ji ne a cikin jihar Zamfara, waɗanda ƙorafe-ƙorafen an yi ana ƙirƙirar su ne domin a durƙushe jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
na jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar mu ta APC na jihar Zamfara, jam'iyya mai son ci gaba. Wannan da muka zauna masu son tabbatar da zaman gaskiya da ci gaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
Don haka taso
Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina amfani da wannan dama in kira ɗaya daga cikin wannan EXCO mai albarka domin shi gabatar mana da addu'a ta fara wannan taro. Malam Bello, bismillah. Malam Bello Mahe.
صلوا على النبي الكريم.
Alhamdulillahi, za mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da EXCO, kowa ya gabatar da suna na guda guda.
Sunana Bello Mahi Gusau, Assistant Financial Secretary na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Sunana Honorable Musa Muhammad Shinkafi, Zonal Leader.
Sunana Shehu J. Muhammad Tafarkan Gusau, a mataimakin sakataren jam'iyyar APC ta jihar Zamfara.
Sunana Ibrahim Adamu Birnin Magaji. Ma'ajin wannan jam'iyya mai albarka.
Zan ƙarshe. Sunana Mansur Halifa Ƙaura Namoda, mataimakin sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Ahmad Gusau,
Sunana Ishaq Adi Anka, Vice Chairman, Vice Chairman One.
Zo na da
Sunana
abin da constitution zo na da.
Mataimakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Mataimakin ma'ajin jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abubakar Muhammad Official na
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Shafa'atu Bello Imam, Zonal Woman Leader, Zamfara.
Suka tashi suka ce ya mutum da abin da kama wani daga bakin
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Halima Local Government, Zonal Woman Leader Gusau Central.
Da kuma EXCO na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, maza da mata, 'yan jarida, muna ma kowa barka da zuwa wannan taro. Babban maƙasudin da ya sa muka haɗu wannan wuri, wannan ɗaki, yana da nasaba da ƙorafe-ƙorafe da aka kawo daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, wanda EXCO na Birnin Magaji da tambayoyi da ta hannunmu domin sadar da ainihin kukansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan hannunta turun magana ga sakataren ko kuma muƙaddashin sakatare na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara domin a ji abin da yake tafe da waɗannan mutane da kuma abin da suke ƙorafi a kai. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A sauran EXCO na wannan jam'iyya tamu mai albarka, Kun ji gabatarwa daga Alhaji Shehu J. Muhammad. Mu wa'annan EXCO da muke wannan taro, EXCO ne masu rajin ceto jam'iyyar jihar Zamfara. Muna son jam'iyya ta APC ta jihar Zamfara. Muna son mu ga cewa jam'iyyar APC an ceto ta, ta kai gaci. Muna son mu ga cewa jam'iyyar APC ta hita daga cikin duk wasu matsaloli da suke damunta. Muna son mu ga cewa jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, duk wani kutun gwila da wani ƙulle-ƙulle da aka yi mata, mu ga cewa da taimakon Allah Subhanahu wata'ala mun ceto wannan jam'iyya daga wannan ƙangi. Don haka shi yasa muka zo mu zauna domin mu tattauna matsalolin da muke fama da su a
'Yan uwana EXCO da 'yan jarida, na miƙe domin Alhaji Ibrahim Abubakar, vice chairman na ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Na miƙe tsaye domin na APC. Na miƙe tsaye domin in gabatar da ƙorafe-ƙorafen da wasu 'yan jam'iyya suka taho da shi domin a duba masu. Zan gabatar da wannan takarda ga sakatare na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Magaji, kamar zai bayani kamar haka.
الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma shugabanni na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kamar yadda mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ya gabatar da bayani, kuma ya bani dama domin in gabatar da bayani a madadin shi mataimakin shugaban jam'iyyar APC da kuma sauran EXCO da muke tare da su na local government da ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Ma shugaban jam'iyyar APC na Birnin Magaji local government, Alhaji Yusuf Adamu Agoma. Haka muka aminta da korar da suka yi ma Alhaji Bello Mai Zogala, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Birnin Magaji. Mun aminta da korar da suka masu. Mun aminta da korar da suka yi ma sakataren jam'iyya na mazaɓar Birnin Magaji, Salmanu Umar. Korar da suka yi mun aminta. Permit me to speak in English. It was
We need acknowledgement for this one. Acknowledgement. And this acknowledgement. That one.
To, kamar da kuka ji wannan ƙorafi daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, kamar yadda muka kira kanmu EXCO masu rajin tabbatar da gaskiya da riƙon amana da adalci da haɗin kai a cikin jam'iyyar APC. A kun ji ƙorafi daga ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji.
Wannan ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da muka ji ne a cikin jihar Zamfara, waɗanda ƙorafe-ƙorafen ana ƙirƙirar su ne domin a durƙushe jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Don haka muka yunƙuro, muka taso da rajin kare manuhohi na wannan jam'iyya tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ƙorafe-ƙorafe an gabatar da su gare mu tun lokacin azumi da kamin azumi da kuma bayan azumi. Don haka ba za mu riƙe hannuwa ba, mu zauna kawai muna kallo jam'iyyarmu ta ruguje, domin kamar sukari ne, in ana zuba mashi ruwa narkewa yake, narkewa yake. Don haka in akwai abin da kaka iya yi ka hana narkewar sukarin nan, to sai ka yi. To wannan shi yasa muka yunƙuro domin mu ceto jam'iyyarmu daga durƙushewa a wannan hali a wannan jiha tamu mai albarka. Domin muna da yaƙini cewa duk waɗanda ke irin waɗanda abubuwa a cikin jam'iyya, to ba masu son jam'iyya ba ne, masu wata manufa ne ga jam'iyya, masu son jam'iyya ta durƙushe ne domin manuhohin kansu. Don haka zan yi amfani da wannan dama in gabatar da wannan ƙorafi kamar yadda aka gabatar mana, in nemi shawarwarin EXCO akan wannan ƙorafi da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji ta yi, domin kowa ya tsoma albarkacin bakin shi akan wannan matsala. A gaskiya wannan matsala, to lalle wannan jam'iyya tamu ta APC tana bisa godabin rugujewa. Don haka ba mu buƙatar haka, kuma ba mu da ra'ayinmu ga APC ta ruguje, shi yasa muka zo domin mu ceto jam'iyyar APC. Zan yi amfani da wannan dama in saurari organizing secretary domin shi tofa albarkacin bakin shi a wannan ƙorafi da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji ta maka. Organizing, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda kuka yi gabatarwa, na Ade Bashir Ahmad Gusau, kuma APC Organizing Secretary na wannan jam'iyya ta mai albarka. A jawabai sun gabata, hakika a dukkan abin da ya kamata a tattauna an tattauna a kai game da wannan ƙorafi da aka kawo mana daga ƙaramar hukumar mulki Birnin Magaji, daga ainihin kuma zaɓa ta Birnin Magaji. Wannan gaskiya ni bai mamaki ba, kamar yadda na ga wani bidiyo yana yawo ana magana cewa an dakatar da ɗaya daga cikin ainihin stakeholders namu na wannan jam'iyya, wato Honorable Aminu Sani Jaji. A abin da ta bai mamaki ba, wato shi dai shugaban jam'iyya ta ta APC mutum ne wanda yake Allah
Na goyi baya kuma ina ba da shawara ga 'yan uwana EXCO na wannan gida a amshi wannan ƙorafi na waɗannan bayan Allah bisa ga abin da an kai musu na izgilanci, wanda ba haka ya kamata a yi ma ita wannan jam'iyya ba. Idan aka zura ido, ko mu EXCO muka zura ido, to wannan jam'iyya za ta rufe. Saboda haka mu kuma ba za mu yarda da haka ba. Ina kira ga 'yan uwana EXCO mu amshi wannan ƙorafi nasu, a tura shi gaba gare mu can don a aiwatar da bincike, a binciki waɗanda suka kawo wannan shaidana, don wannan abu gaskiya shaidana ce, kuma a hukunta su. Yana da kyau a hukunta su don wata ran ya zama izina ga wani, don idan aka ƙyale haka, to abubuwan za su ci gaba da tafiya haka. Mu kuma ba za mu yarda jam'iyyar mu ta rubuta. Assalamu alaikum.
Bisa ga jawaban da wannan bayan Allah suka yi, ni ma ina goyon bayan waɗannan matakai da ya kamata a ɗauka. Sunana Bello Mahi, Assistant Financial Secretary. Kuma ina goyon bayan wannan mataki da waɗannan shugabanni suka ɗauka na dukkan ladabi da hukuncin da doka ta tanada a waɗannan bayan Allah wanda suke kawo wannan fitina, son kawo ma jam'iyyar mu ta APC ci gaba da son ja mata hasara irin wadda ta faru a 2019. Ina goyon bayan a ladabtar da su, a musu dukkan hukuncin da ya kamata.
Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Shehu Ke Muhammad Tafarkin Gusau. Allah Kauran Namoda.
Zonal Youth Leader. Masu jawabi duka sun yi jawabi. Abin da adda a nan gare mu, ina neman gida mai albarka, EXCO ɗin da muke zaune a nan, mu tabbatar da kamar da shi jagoran mu na wanga zama ya bayyana cewa za a ɗauki wannan takarda a kai ta har national headquarter. Muna neman gaba ɗayan mu dunkule gaba ɗaya mu tabbatar da kora na waɗannan mutane. Ina neman goyon bayan ku, ba ni ɗaya ba, dukan mu mu tsaye ba da yawu guda mu tabbatar da kora waɗannan mutane. Tunda dai mun riga mun sani, ba sani abu mai ba. Mun ɓoye, mun ɓoye, mun ɓoye. To tun yanzu abu ya hito hili, to kamata mu hito hili mu tabbatar da abin da muke yi.